Abu na gaba wanda shine na bakwai shine yunwa. Yunwa tana haifar da wannan matsalar da rashin samun ingantaccen abinci. In na ce ingantaccen abinci, ina nufin abinci balanced diet. Ban san yadda zan sa shi a Hausance ba yadda za a fahimta, amma balanced diet shine ake nufi da ingantaccen abinci. Rashin samun ingantaccen abinci ga ɗa namiji yana haifar da wannan matsalar, ko kuma a lokacin da zaka je ma matar taka kana cikin halin jin yunwa, ba yanda za a yi ka bayar da abin da kake so, saboda yunwa yana rage ƙarfin mutum, ƙarfin jiki, zuciya, ƙwaƙwalwa, komai da ka sani yunwa yana rage ƙarfin shi. So kaga ballantana wannan harkan da yake buƙatan energy sosai, ya kamata ka tabbatar da ka ƙoshi, kuma a ƙoshin nan ka ci wani abincin ne mai sinadaran da zai taimaka maka. Abu na takwas shine amfani da magunguna. Akwai magunguna da yake hana, yake rage ƙarfin sha'awa, kamar maganin hawan jini, maganin cutan ciwon siga, da dai akwai magunguna wanda idan har kana kan wannan medication ɗin za ka iya samun wannan matsalan. To ya kamata ita uwar gida ta fahimce ka, ko ke uwar gida ki fahimci mijinki, idan har yana shan maganin hawan jini ko maganin ciwon siga zai iya fuskantar wannan matsalolin. Za ku iya yin haƙuri, saboda in aka ci gaba da takura ma kai ma zai iya cutar da shi mai gidan. Ya kamata ku yi haƙuri ne har ya gama shi medication ɗin nashi, ya gama shan magungunan nashi, ya samu lafiyan jikin shi ya dawo, kuzarin shi da ƙarfin jikin shi ya dawo kafin a cimma wannan buri. Abu na gaba, wato na tara kenan, shine gajiya. Gajiya tana haifar da, akwai mutumin da in ya gaji ko abinci ma baya bashi sha'awan da ya ci a lokacin, ya fi son sai ya huta. To mata mu dinga fahimta, ba wai daga shigowar miji ba ne zaki fara nuna mishi ke a'a kina da buƙatar mijinki ko a'a kaza kaza kaza. Ya kamata ku dinga bashi lokaci da zai huta sosai kafin faruwar duk wani al'amari a tsakaninku wanda ya danganci auratayya, saboda a samu wannan gamsuwa. Yana ɗaya daga cikin matakin da kakan iya magance wannan yawan samun hutu, yana magance waɗannan matsalolin, saboda yawanci in ka duban mazajenmu, musamman mu masu ƙananan ƙarfi, za ka ga mazajenmu yawancinsu ayyukan ƙarfi suke yi. Maza da yawa masu ƙaramin ƙarfi ayyukan ƙarfi suke yi, so ko aikin ofis mutum yake yi, zaman nan yana gajiyar da mutum. Yana so ya zo ya ɗan miƙe ƙashin bayan shi, ya ɗan huta na wani ɗan lokaci kafin ya samu ƙwarin jikin shi da sauransu. Ba a gaggawa a cikin wannan abin, yana da kyau mu dinga ba mu kanmu lokacin hutu. Gajiya yana tabbatar da rashin wannan gamsuwan. Ina nufin idan mutum yana da gajiyan nan, gajiya ba yana nufin wai ko ta ɓangaren aiki ba, a'a, idan kai na farko ma kana buƙatan ka koma sakamakon rashin gamsuwanta ko wannan, dole kana buƙatan abinci a lokacin tsakanin kwanciyan farko da kwanciya na biyu. Dole kana buƙatan abinci, kana buƙatan hutu. Ya kamata idan za ku yi irin wannan ku shirya ma abin ne, ba wai kai tsaye ake harkan ba. A'a, ku tanaji abinci wanda idan ya yi na farko zai ci, ita ma ta ci abinci mai kyau, ba wai ko madara haka in a gurguje kuna a lokacin da yake hutun nan zai iya samun madara. Ke ma yana da kyau ki samu wani abu ki sa a cikinki, saboda wannan abu ne wanda yake buƙatan ƙarfi, ba wai haka kawai kai tsaye ake yin shi ba. Abu na 10 shine tsammani. Tsammani yana kashe sha'awa kuma yana rage ƙarfin mutum. Saboda mene? Kana tsammanin za ka kai ƙila minti 10 Ko ƙila ka sha wani magani da kake ganin za ka kai minti 10 kafin ka yi releasing ko ka yi inzali, sai ya zama ka yi minti 5, sai ka ga kai, ai kaman bata gamsu ba, ko kuma ita ta sa ranta cewa za ka yi minti 10 nan, tana tsammanin za ka yi minti 10, sai ka yi minti 5. Kaga tsammani yana sa a ji rashin wannan gamsuwan, ta ji ita bata gamsu ba, ya fi ƙarfi ma a kan ita kanta macen. Ya kamata a kiyaye. Kawai dai ke idan mijinki ya zo miki, karki sa a ranki cewa wai zaki zai yi minti kaza ko a'a minti kaza zai zo, sakamakon wasu magunguna da kika sha ko wani abu. Abu na 11, wanda shine na ƙarshe a cikin iya binciken da na yi, ɗan ƙaramin binciken da na yi, don ba wai an faɗaɗa binciken ba ne, don ina da tabbacin idan ka ci gaba da bincikawa ko kika ci gaba da bincikawa, za ki iya samun matsalolin da suka fi haka. Amma a yanzu dai waɗanda matsalolin da suke kurkusa su ne waɗannan. Na ƙarshe shine matsalan istimna'i, masturbation. Namiji idan yana yin masturbation ko ya yi masturbation sosai a lokacin gaurantakan shi kafin ya yi aure, ko kuma a'a yana yi ma ko da yake da auren, yana haifar da matsala sosai a wannan ɓangare, saboda yana rage istimna'i, yana rage ƙarfin sha'awa, yana rage maka ƙarfin mazantakanka. Akwai matsaloli da yawa a jiki da wannan istimna'i yake haifarwa, yana kawo matsalar infection da sauransu. So ya kamata a kiyaye. A nan bidiyo na gaba, insha Allahu, zan yi ƙoƙari in yi magana akan abubuwan da yake yanda za a yi a magance wannan matsalar rashin gamsuwa. Wannan su ne abubuwan da suke haifar da matsalar rashin gamsuwa da za ka yi kwanciyar aure da matarka ta ce maka bata gamsu ba. Da fatan za a kiyaye kuma za a faɗaɗa bincike saboda magance wannan matsalolin, ko don mu rage yawan mace-macen auren da muke samu. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Idan kallonka na farko kenan, ka danna mana yatsa sama, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari. Na gode.